إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah safiyar Asabar, 5, 4 ko 4 ga watan Zulhijja, shekara ta 1441, wadda shine ya zo daidai da 25 ga watan 7 miladiya ta 2020. Ci gaba da karatun littafin Muwatta Malik. Muna kitabul ashri ba za mu tashi babi na huɗu, babu tahrimul khamri, babin da zai karantar da mu haramcin shan giya a musulunci. Mun yi wasu hadisai satin da ya wuce game da tsimi annabi. To ita ma giya kaga abu ne ake tsimawa sai ya fermenting, sai ya riɓe, in ya riba daga nan sai ya fara bugarwa. To yau Imam Malik zai kwararo mana hadisai da suka yi magana akan giya da kuma matsayinta a musulunci da irin hadarin da take da shi. Hadisi na farko ya ce haddasani Yahya an Malik. Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku. An Ibn Shihab az-Zuhri, daga Ibn Shihab shine Muhammad ibn Muslim az-Zuhri. An Abi Salamata, daga Abi Salama sunan shi Isma'il, wasu malamai suka ce a sunan shi Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Auf. Da haka wannan ɗa ne ga Abdurrahman ibn Auf. Shi wannan Abi Salama ɗa ne ga Abdurrahman ibn Auf, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Aisha ta zaujin Nabi, shi kuma ya ce ya samu labari daga mamarmu Nana Aisha radiyallahu anha annaha qalat, cewa lalle Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, suila Rasulullahi anil bit'i, an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da albitu. Albitu shine wani tsimi ne mutanen ƙasar Yaman suke da zuma. Za a samu zuma ne sai a mata tsimi. Ya ka tsima wannan zumar, idan ta kwan biyu haka a tsime to sai ta buga. In ta buga shi ta zama burkutu, daga nan sai ta fara bugarwa. To shine aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ita wannan zumar da ake tsimawa. Ibn Hajar al-Asqalani da yake wannan hadisin na cikin Sahih Bukhari da Muslim, Ibn Hajar yake cewa bai san sunan waye tambayan nan cewa su ila Rasulullah, an tambayi Annabi. Ibn Hajar ya ce bai san sunan waye ba, amma sai dai yana zaton cewa Abu Musa al-Ash'ari ne. Wanda kaga Abu Musa al-Ash'ari kamar da shi Bukhari ya kawo cikin Kitabul Magazi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ƙasar Yaman. Da manzo Allah ya tura Abu Musa al-Ash'ari a matsayinsa na gwamna zuwa ƙasar Yaman, sai Abi Musa al-Ash'ari ya ga wayannan mutanen suna wani tsimi da zuma. Shine yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzo Allah, ni fa na ga mutanen garin nan suna wani tsimi, suna yin albitu, suna almazaru, suna yin tsimi da zuma. Idan ya buga sai ya fara bugarwa sai suke sha. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa kullu sharabin askara fa huwa haramun. Manzo Allah ya ce dukkan wani kayan sha da mutum zai sha in dai har ya bugar da shi to fa huwa haram. Manzo Allah yake cewa wannan abin da yake yi haramun ne, wannan abin da yake sha haramun ne. In dai zaka sha abu zai bugar da kai to haramun ne. Akwai wanda na taɓa gaya muku shi ya sha rake a rayuwarsa rake bugar da shi yake, don shi rake a wajensa ya zama haramun tunda yana bugar da shi yana sa shi maye. Akwai wanda in ya ci wani abu za a ga yana masa reaction yana sa shi maye, to wannan shi ma yakan iya zama haramun gai saboda yana bugar da shi yana fitar da shi a hayyacinsa. Sannan malamai suka ce daga wannan lafazin za mu fahimci cewa dukkan wani jinsi na abin da yake iya bugarwa to ne ya zama haramun, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da harshen Larabci aka tambaye shi kuma da harshen Larabci ba da ansa.
Da kaga annabi ya fi kowa sanin me yasa ya faɗi cewa kullu sharabin askara fa huwa haram. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin da ake tsimawa da na zuma, sai manzo Allah ya ce ai dukkan wani abin da ake tsima shi ya bugar, annabi yake cewa wannan abin ya zama haram. Sannan malamai suka ce a wannan hadisin akwai wani ilimi da manzo Allah ya koya mana, shine idan aka tambaye ka fatawa sai kaga cewa a fatawar da zaka bayar bayan ka faɗa abu kaza, zaka iya ƙara gaya mutum wani abu wadda a cikin fatawar tashi ko tambayar tashi zai ƙara taimakon su, a musulunci an yadda ka gaya masa. Yanzu kamar misali da muka ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ce ya Rasulullah inna nahmilul bahra, mu fa muna hawa teku, narkabul bahra, inna narkabul bahra, muna hawa teku, wa nahmilul ma'ana al-qalil min al-ma'i, kuma mukan ɗauki ruwa ɗan kaɗan. Yanzu ya manzo Allah ya zami da sallan mu? Su suna tunanin cewa ruwan teku saboda ruwa ne da kifaye da dabbobi a ciki, dabbobi suna mutuwa, ya suke ganin kamar ba zai alwala ba, kamar ba zai ibada ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa huwa tahuru ma'uhu, kaga ne ya ba su ansa, ruwan teku ai mai tsarki ne, kenan zai yi alwala, zai yi wankan janaba, zai yi asha. Annabi ya ba su ansarsa, ansa su ba, sai ce kuma alhillu maitatuhu, wannan ba tambaye shi ba, abin da yake mutuwa a cikin sa mushi ne. Yanzu faɗin wannan ba tambayi manzo Allah, haka ƙarin ilimi ne akan abin da zai amfani shi mai tambaya. To shi yasa malamai suke ce nan ma kaga an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da tsimin da ake da zuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce kullu sharabin, inda ya ce fa huwa haramun, fa huwa haramun, kaga ya ba mu ansa. A wannan bitin din na bugarwa fa haramun ne. Amma manzo Allah sai ba mu wani ilimi da ban sai ce kullu sharabin, dukkan wani kayan sha, ko da zuma aka yi, ko da inabi aka yi, ko da shinkafa aka yi, ko da dawa aka yi, ko da maiwa aka yi, ko da mai, in dai har ya bugar kai, manzo Allah ce ba shi ba, ko abin da ake amfani da shi yau da gobe, in dai kai idan ka sha yana bugar da kai, to manzo Allah ce fa huwa haram. Da aka an masa tambaya daban sai ya ƙara mana ilimi daban. Idan kaga cewa mai tambaya zai karu da abin da zaka faɗa, to musulunci ya fahimta, ya nuna mana cewa ka bashi ilimin, kada ka masa ruwa. Sannan dukkan malamai kamar yadda na kawo hadisai satin da ya gabata sun ittifaki kusan cewa dukkan wani abin da aka tsima na inabi ko zabibi, in dai matuƙar bai buga ba, bai kumbura ba, bai kumfa yadda zai bugar ba, to halali ne. To daga lokacin da ya riga ya tsima ya zama giya, lokacin ya zama haram. Magana na wasar daga kan shi kuma sai ya zo ya tsinke da kansa, ita giyar ko burkutun da kanta sai ta tsinke, tana tsinkewa ai, da kanta sai ta tsinke, sai yanzu kuma ta zama idan za ka sha ta ba za ta bugar ba, to yanzu kuma ta koma halal. Wannan shi ne ƙa'idar musulunci. Kenan kaga abin da musulunci yake dubawa shine al-iskar, bugarwa musulunci ne matsalarsa, ba wai abin da zaka sha ba ne matsalar musulunci. Sai manzo Allah ya ce kullu sharabin askara, kaga nan ya kawo kullu, kullun kulliya, sai kawo sharadi idza askara, kenan idza lam yuskir fa huwa halal. Duk abin da zai bugar, in zai bugar ne yake zama haram. Idan yanzu aka wayi gari ka sha ba zai bugar da kai ba, to fa huwa halal. Allah ya sa mun fahimta. Ita giyar a abin da aka tsima miki faɗa da yanzu wannan giya ce ake siyarwa, star ce, ka san giya ce. Misali sai an masa tambaya cikin littafin sa al-halal wa haram, aka ce akwai mutumin da yanzu idan zai sha giya, giyar da wasu suke sha matsayin giya ta bugar da su, shi ba ta bugar da shi ba. Aka ce to ya za a yi da wannan hadisin, gashi manzo Allah ya ce in ya bugar ne ya zama giya, shi kuma yana sha ba abin da take masa, yanda ka san ya sha Coca Cola. Sai ya ce yanzu kuma a nan niyyarsa ce ke zama masa laifi. Niyyarsa a yanzu yayi niyyar shan giya ne, sai ya sha giyar sai bata bugar da shi ba, to yanzu niyyarsa ce ta masa illa, ta maida masa abin haram, saboda yayi niyyar shan giya. Innamal a'malu binniyati. Alhaji Fanima ngila. Sannan malamai suka ce a ƙa'idar musulunci ana so ka koya a matsayin kan ɗalibin ilimi ritibatul ashiya'i ba'daha ba'dan, ka koyi yadda ake ɗaura abubuwa sashi da sashi. Ana so ka koyi wannan a matsayin ka na musulmi, ka koyi yadda ake ɗaure masail junansu da junansu. Kaga manzo Allah ne sai ce kullu sharabin askara, dukkan wani kayan sha da ya bugar ko ya sa kai maye, sai manzo Allah ya ce fa huwa haram. Kaga yanzu ana ya ɗauko illa sai makala ta da abin da ai da yake kawo illar. Magana wasar ba giyar Ita ke kawo bugarwa. Yan sai ya daura bugarwan tare da abin da yake kawo bugarwan. Mun fahimci na Hausa? Yanzu yau da manzo Allah ya ce kullu khamrin haramun, ba shi kenan mun fahimci hadisin ba? Duk wani giya, ai giya shine abin da yake tafiyar da ƙwaƙwalwa ko yake gadil aqal, yake lulluɓe hankali, baka sanin me kake yi. To da manzo Allah ya faɗa mana haka mun fahimta, amma sai ya ce kullu sharabin askara, sai ya kawo illa. Da ya kawo illar sai ya kawo kuma a jikinsa abin da yake kawo illar, sai shi duka haramun ne. Yanzu misali da muka ɗauki zina, da Allah ya ce wala taqrabu zina, kaga wala taqrabu, kada ka kusanta azina, kada ka kusanci zina, sai Allah ya kawo illar innahu kana fahishatan wa sa'a sabilan. Mun fahimci na Hausar? Kaga sai ce kada ka kusanci zinan, me yasa? Sai aka gaya maka illar innahu kana fahisha, lalle zina alfasha ce kuma mummunan tafarki ne. Sai aka kawo illa, sai aka kawo abin da yake barnar da illa take maka. An fahimta? Yawwa, to ana son musulmi ya koyi wayannan saboda zai taimake ka sosai a babun warware masail na addini.
Idan mutum ya ce bari ya sha giya ko ruwa ne,
Eh, eh.
Bisa niyyarsa.
Eh, ya ce bari ya sha, Eh, ruwa ne ɗiba a kofi, sai ya ce bari ya sha giya.
Giya.
A sosai ma mai littafin abin nan, littafin Imam al-Iraqi, mai littafin al-Maqasid, yake cewa duk abin da ka niyyata a zuciyarka, ko matarka ce kace bari yi zina da ita, to zina kake yi. Ko ruwa ne kace bari sha giya, to giya kake sha. Shi yasa ma har ma Sheikh Al-Fawzan da shi da Ali Sheikh suka ce yanzu kana da azumin ka a bakinka, sai ka ce kai na kare azumin nan. War haka kana da azumin ka, sai kai niyya a zuciyarka cewa na kare azumin nan, azumin ya kare, ya riga ya kare. Ina mal amalu, baka sha ruwa ba, baka yi komai, azumin ya kare. Me yasa? Suka ce saboda akwai lokacin da baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, amma annabi ya ce azumin naka ya kare. Lokacin da manzo Allah ya ce idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna, sai ce ne faqad afdara as-sa'imu. Manzo Allah ya ce idan har rana ta faɗi daga nan, dare ya taso daga nan, manzo Allah ya ce mai azumi azumin sha riga ya kare. Yanzu a nan annabi bai ce ko ka sha abin sha ko baka sha ba, in dai wannan lokacin azumin ya riga ya kare. Yanzu kaga a nan ai baka ci abinci ba, amma azumin ya mi Alaji ya karye ba, ko ba abin da ka ci saboda faduwar rana ya karya maka azumi duk da baka ci komai ba. To wannan ma Ali Sheikh sai yake cewa niyyar ka ta karya maka azumin ko da baka ci komai ba. To shine, to hakan nan shi ma idan ka je ka ce ka ɗebi ruwa ka ce bari sha giya, kai niyyar shan giya, giya ka sha, inna mal a'malu binniyati. Sannan musulunci ya karantar da mu cewa giya ba sai an sha da yawa ba, da kaɗan ɗinta da mai yawarta dukan ta haramun ne, kamar da hadisi ya tabbata cikin sai Ibn Hibban da Nisa'i da Abi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun. Manzo Allah ya ce abin da idan ka kwankwada da yawa zai bugar da kai, to kurba ɗaya ma idan ka yi shi ma ka sha haram, ko da bai bugar da kai ba. In dai giya sunanta, wanda aka sha kofi 5 za a bugu, kai sai kai sifin, sai kai kaɗan kurba ɗaya, ba abin da ka ji. To annabi ya ce wannan wanda aka sha riwan tana bugarwa, dan sifin da kai dan kurba ɗaya ma annabi ya ce to haramun ka sha, ka sha giya kai ma. An gane wasannan? Wannan shine ikhtiyar na a'immat salasa, Malik da Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal. Allah ya sa mu fahimta. Sannan Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar yake cewa wannan hadisin na kullu sharabin askara fa huwa haramun hadisi ne ya kai kusan haddin tawaturi, saboda an sami sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban-daban, sahabbai sun kai 30 suka rawaito shi. Kaga magana a zuwa ce wannan hadisin hadisi ne shas bai mata su ba, saboda hadisi sahabbai daban-daban kusan guda 30 suka rawaito shi daban-daban. Jabir dan Abdullahi al-Ansari yake cewa Allah masarki ya haramta wa musulmai giya. Ranar da ya haramta musu, mutanen gaba ɗaya ba su da ma wani abin da suke yin giya da shi sai dabino da albusuru. Wannan shine abin da suke yin giya da shi a wancan lokacin. Lokacin da Allah ya saukar da haramcin, daga busur sai dabino, shine abin da suke yin giya da shi. Har ma yake cewa galibi giyan Madina zaka samu giya ce ta inabi. Galibi giyan Madina, kowane gida an kaje, kowane gida akwai dan tulun, sai da kasa muna je tulun randa, muna je randa na zuba ruwa, kowane gida akwai. Idan ka je ka matsayin ka na bako, kamar idan ka je ka irin su Fortis ko su wani waje, zaka ga an kawo maka farau farau. Farau farau ma? Aha, to za a kawo farau farau ba? Za a ɗebo gari da wuri ga an zuba ruwa, an sa siga, an sa lemun tsami. Wa ya taɓa sha nan?
Na?
Farau farau ya taɓa sha? Ka taɓa sha?
Na taɓa sha ba.
Usha Alaji, usha baba. Eh, usha. Akwai daɗi ba? Wallahi gari ne za a sa da lemun tsami da siga.
Bursa kuma.
Bursa.
Daga wajen Baurawa.
Na'am, shi kuma ya yake?
Shi kamar haɗin dawa ne za a haɗa shi da gyaɗa.
Na'am.
A ɗan sa shi ya zaki.
Na'am.
Sai a sa shi a ruwa abin nan.
A kaɗa.
A kaɗa.
Na'am. Na'am. Jayyid.
Zamanin da ba mu da wa'annan su Coca-Cola da
Eh, da shi ake saukan baki. Eh, alhamdulillah. Ibn Abdul Barr yake cewa duka malaman garin Madina sun yadda karni bayan karni cewa wannan abin da Jabir dan Abdullahi ya faɗi kusan shine gaskiya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani lokacin galibi giyan Madina inabi ce da dabino. To amma haka Annabi da ya tashi sai bai kira inabi kadai ba, bai kira dabino kadai ba, sai ce kullum sharabin askara. Annabi ya riga ya sani cewa zai iya a sami giyar wani abin daban bayan abin da shi ya sani. Da manzo Allah yanzu ya ce kullu sharabi inabin wa tamrin askara fa huwa haram, to shikenan da sai mu zo mu ta giyar mu ta sauran kayan abubuwan, tunda manzo Allah ya yi kaidi ya iyakance. Amma manzo Allah ya sani zai yi akwai wasu wajajen ana wani giyar daban na wani abu, kamar yanzu kaga wannan albiti da muka yi magana, mutanen ƙasar Yaman ne suke giyar zuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yi wa abin kawai cinikin goro, yace dukkan wani abin da ya bugar kawai haramun ne. Allah ka dace da mu. Hadisi na gaba. Wa hadathani an Malik, Imam Yahya yace ya samu labari daga Maliku, an Zaid ibn Aslam, daga Zaid ibn Aslam, ana Ata ibn Yasar, daga Ata ibn Yasar, anna Rasulullahi su'ila anil gubaira'i, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da al-gubaira'u. Al-gubaira'u ce giyar shinkafa. Giyar shinkafa ita ce gubaira'u. An tambayi manzo Allah game da giyar shinkafa. Wannan shine abin da Ibn Abdul Barr ya tabbata cewa ita ce nabizul urzi. Tsimin shinkafa ake ya buga, in ya buga kawai in ka sha shi kenan sai ka tangadi. Shinkafa ce ita ma ake tsima ta, aka tsima ta sai ta buga, in ta buga ta zama burkutu. Akwai burkutun shinkafa. To shine aka tambaye manzo Allah game da ita, fa qala, manzo Allah sai ce la khaira fiha. Manzo Allah ce ba ta da alkhairi. Me yasa manzo Allah ya ce ba ta da alkhairi? Saboda tana bugarwa ai. Wa naha anha, annabi yayi hani, hani na haramci, cewa ban yadda ba, ban yadda ba, kada wani kuskure je na shan giyar shinkafa, ban yadda ba. Qala Malikun, yan Maliki cewa fa sa'altu Zaid ibn Aslam mal gubaira'u. Sai na tambayi Zaid ibn Aslam, inji Imam Malik, mene al gubaira'u din? Fa qala, sai ya ce hiyal uskarkatu. Yace al uskarkatu. Al uskarka ita ce ko ka ce sukarkatu. Wata ruwaya ta zo da al uskarkatu, wata ruwaya ta zo da sukarkatu. Mun gane? Duka wannan ta zo ita ce dai abin da ake nufi da al-gubaira'u din. Me yasa manzo Allah ya ce fa innaha khamrul ajim? Manzo Allah ya ce saboda giyar mutanen ajamawa ne, kina wanda ba larabawa ba, su suke shan giyar shinkafa. Yanzu ka samu shinkafa, ka samu kwano, ka zuba mata ruwa, ka batta ta jika, ta jika, ta jika, za ta fara wani hunhuna ai. Za ta fara hunhuna ai, tana wari. Daga ta fara nan hunhunan za ga ta fara kumfa. Daga ta fara kumfa shikenan ka tsaye ruwan kana sha, shikenan sai inda Allah yi. Ita ma tana bugarwa sosai ma kuwa, ita ce giyar shinkafa. Sannan ita amma galibinta a wancan lokacin giyar shinkafan sojoji ne suke shanta idan za su tafi yaƙi, su a sukarkatu ɗin, ko alkace al'uskarkatu ko as-sukarkatu, ita ce giyar shinkafa, ita ce kuma al-gubaira'u. Sojoji ne suke shanta idan za su tafi yaƙi saboda suna haukacewa kawai. Idan suka sa shata kawai ba za su jini ba zai hau kansu ba, babu abin da zai da za su ta abin da suke so. Sojoji ne a lokacin da suke shanta, kamar yadda aka samu hadisin sahihain. Umar wata rana ya kuɗuba akan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kuɗubarsa sai aka je yana cewa Allah madaukin sarki ya saukan muku da haramcin giya kan abubuwa guda biyar: da inabi, da dabino, da alkama, da sha'iri, da zuma. Amma Umar dan Khattab da ya faɗi wayannan abubuwan guda biyar, ya faɗi abubuwan da suke garin Madina ake yin giya da su lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke rayuwa. Kuma shi na Hausa? Kaga yanzu anan Umar bai ci wal urzu ba, Umar bai kira sunan shinkafa ba, bai kira al uskarkatu ba, bai kira sunan al gubaira'u ba. Sai ya faɗi wayannan abubuwa guda biyar. Sai Umar dan Khattab ya san cewa akwai inda ake shan giyar da ba ta wayannan ba, sai ya ce wal khamru ma kamar al aqlu. Yace amma fa ku sani ba iya wannan abubuwa guda biyar bane kai inda matsalar take. Dukkan giya ita ce abin da ta wofinta da kwakwalwarka. Yayi wannan magana a gaban dukkan sahabbai, ba wanda ya masa inkari. Kaga kenan kamar ijma'i ne na sahabbai. Wannan ka'ida ce ta malaman hadisi, duk lokacin da aka samu Sahabi kaman shi khulafa'ur rashidun ɗin nan yayi magana kan wani abu na hukunci, sauran sahabbai suka yi tsit, to daidai yake da an samu ittifaki tsakanin sahabbai. Idan aka samu mutum ɗaya ya ware, malamai suka ce shi ma la ya tabar bishi zuzihi, sai dan yana da nasi daga annabi. Idan mutum yanzu Umar ya wannan magana cikin sahabbai, kowa ya shi ya yadda, sai wani sahabi ya ce bai yadda ba, to yanzu a nan ba za mu ɗauki warewarsa ba sai idan ya kawo mana nassi daga annabi. Ya ce a'a, ni fa da kuna na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, annabi ya ce kaza, to a nan sai mu bar maganan wani mu ɗauki maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Sannan akwai ruwaya da ta zo da sunan shinkafan ma, kamar yadda Nu'man ibn Bashir yana cikin sa Ibn Hibban. Kaga malamai suka ce duk duniya babu hadisi, babu littafin hadisi mafiya tsada sama da littafin hadisi guda uku, daga Bukhari da Muslim sai Ibn Hibban. Akwai Ibn Khuzaima, to amma matsalar Ibn Khuzaima shi kwata-kwata juz'i 4 aka samu ma a rayuwar, sauran duk sun bata. Yayi rubutu kusan juz'i 10 sha wani abu littafin, amma ya bata littafin kwata-kwata, juz'i 4 yanzu aka samu, shine ake amfani sai Ibn Khuzaima. To daga shi sai Ibn Hibban. To Ibn Hibban ya rawaito hadisi daga Nu'man ibn Bashir, yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da kunne yana cewa innal khamra min al-asiri, ana yin zuma, ana yin giya daga al-asir, sannan da zabib da dabino da alkama da sha'iri. Manzala sai ce wa dhurra, da shinkafa. Kaga kina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sunan shinkafan ma, ita ma kina ana yin giyar shinkafa. Wannan hadisin malamai suka ce karara yana nuna raf'i ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annuman ibn Bashir ba zai irin wannan maganar ba tare da ya ji ta daga bakin Annabi, sai yasa ma ya ce sami'tu, da kunni na ji, ba labari aka ban ba. Allah ka samu dace. Hadisi na gaba, wa hadathani an Malik, Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku, an Nafi' daga Nafi', an Abdullah ibn Umar, shi kuma Nafi' daga ubangidansa Abdullah dan Umar, anna Rasulullahi qala, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shariba al-khamra, dukkan wanda ya sha giya fi duniya, a gidan duniyan nan, thumma lam yatub minha, manzala sallallahu alaihi wasallam sai bai tuba daga wannan giyar ba, bai tuba daga wannan giyar da ya sha, bai tuba ba, ya zauna yana nan yana shan abinsa, ko kuma ya sha ya dina amma bai tuba kuma ga Allah cewa ya yi nadama ba zai sake ba, haramaha fil akhirah, hurimaha fil akhirah, Allah madaukin sarki zai haramta masa shan giya a ranar lahira. To kaga wannan hadisin ya tada ya mutsi sosai, da manzo Allah yake cewa duk wanda ya sha giya a duniya bai tuba ba, to ba zai sha ta a ranar lahira ba, ya tada ya mutsi. Asalin ya mutsin da ya tayar shine akwai ruwaya da ke cikin Sahih Muslim ta hanyar Ayyub daga Nafi' yake cewa manzo Allah yake cewa fa mata wa huwa mudminuha, dukkan mutumin da ya sha giya a duniya ya mutu yana cikin shan giya, lam yashribaha fil akhirah, manzo Allah ya ce ba zai sha ta ranar lahira ba. Imam Ibn al-Arabi al-Maliki mai littafin Ahkamul Qur'an yake cewa zahirin wannan hadisin abin da yake na shine la yashribuha fil janna, ba zai sha ta gidan aljanna ba. Ku ji maganar, ba zai sha giya a gidan aljanna ba. Me yasa? Li'annahu ista'jala ma amarahu bi ta'khirihi, ya gaggauta shan abin da aka ce yi haƙuri ya jinkirta sai ya je aljanna ya sha. A gidan aljanna akwai ai ba akwai giya kamar da Qur'ani ya nuna. To sai aka ce ya haƙuri idan ya je gidan aljanna ya sha, shi sai ya kasa haƙuri sai ya zo ya sha ta a duniya. Gaggawar da yawa Allah, da Allah ya ce ya jinkirta ya ki, yau Allah gaggawa, sai Allah sarki ya maganin sa kan gaggawar da yi. Ba ya gaggawa ya sha ba, to sai Allah ya masa horo ya hana shi shanta aljanna kan gaggawar da yawa Allah. Kamar misali, manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da ya kashe wanda zai gada to ba zai gaje shi ba. Kaga yanzu yayi in ya bari babansa ma ya mutu ai za a raba kuɗin a bashi. To amma sai gaggawa ya kashe uban, to yanzu manzo Allah ya ce an haramta masa cin gadon ubansa. Kaga amma asali yana da gadon sa, amma gaggawa da sai aka haramta masa. Shi yasa gaggawa tana iya haramta wa mutum abin da Allah mai sarki yake so ya bashi. Wannan shine abin da kusan galibi sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka faɗa da kuma wasu daga cikin tabi'ai. Al-Qurtubi da yake na hadisin na cikin Sahih Muslim, hadisi na 2003. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim sai yake cewa naqulu bi zahirihi annahu yahrumu zalika. Abinda mu za mu faɗa zahirin hadisi shine an haramta masa shan giya wa inda kala aljanna, ko da ya shiga aljanna. Me yasa? Idza lam yatub, bai tuba ba, listijalihi ma akara Allah fil akhirah, saboda ya gaggauto abin da Allah ya jinkirta masa ya bayyana sai ranar lahira in ya je shi yasa wartikabu ma harrama alaihi fid dunya, kuma ya aikata abin da aka haramta masa a gidan duniya. Ya haramta, ya haram, an har ya sha abin da aka haramta masa a gidan duniya. Sannan Imam Tayalisi Da shi da Ibn Hibban da Hakim sun rawaito hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka wanda ya sa alhariri a gidan duniya ba zai sa a lahira ba, ko da kuwa yan aljanna suna sawa shi ba zai sa ba. Kaga yanzu a nan ya sa a duniya sai aka haramta mishi a lahira. Sannan wasu daga cikin malamai sun yi wata magana mai zafi, shi yasa na ce muku hadisin ya jawo an murza gashin baki akai. Wasu malamai suka ce innal hadisa mu'awwilun ala hurmanihi waqtu ta'zibihi fin nari. Wasu suka ce lokacin da ake sa shi a wuta a kona giyar da ke jikinsa, saboda ya sha giya, to a kona shi gwargwadon giyar da ya sha a duniya, to a lokacin ne ba zai sha giya ba. Amma idan ya fita daga gidan wuta saboda ceton annabi ko ceton bayan Allah na ƙwarai ko rahamar Allah ko jin kai, ko kuma lokacin da za a ce musulmai su fita, to wannan idan ya shiga suna ganin cewa ba za a haramta masa shan giya ba, zai sha, zai sa alhari na duka abubuwan da aka hana shi ya zo a duniya. Me hujjarsu su malaman da suke cewa ba za a haramta masa a gidan aljanna ba? Suka ce lokacin da yake wuta ne ba zai sha ba, shine ma'anar hadisin manzon Allah. Kun gane sannan kuwa? Har hurima hafil akhir, an haramta masa a lahira. Suka ce a lahiran lokacin da yake wuta ne aka haramta masa, daga ya fita a wuta ya tafi aljanna, suka ce za a bashi giyar ya sha, alharirin ma zai saka, wayan ma zai samu. Me yasa? Suka ce saboda ai gidan aljanna ba gidan ukuba ba ne. Idan yanzu ka shiga aljanna kuma sai aka ce ba za ka sha giya ba, ba za ka sa alhariri ba, ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba, an masa uba ko ba masa uba ba? An masa uba ba? To ita kuma gidan aljanna ba gidan yiwa ba yi uquba ba ne. Shi yasa suka ce ba zai yi ba, saboda in muka buɗe wannan ƙofar za mu ce a gidan aljanna kina akwai uquba. To amma wannan maganar malamai suka ce magana ce mai rauni fahimtar su wayannan malaman, saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri yana ruguza ita wannan maganar na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sa alhariri a gidan duniya lam yalbisu fil akhirah, manzo Allah ce ba zai sa a ranar lahira ba, wa inda kalal janna labisa ahli jannata wa lam yalbisahu huwa. Kuma ci ruwayan nan, manzo Allah yake cewa duk wanda ya sa alhariri a gidan duniya ba zai sa shi a ranar lahira ba, ko da ya shiga aljanna ba zai sa a gidan aljanna ba, idan kowa zai sa, manzo Allah ya ce lam yalbasahu huwa, manzo Allah ya ce shi din ba zai sa ba. Kaga yanzu a nan manzo Allah ya kawo ismul ishara lil mufrad lil muzakkar, manzo Allah ya kawo sunan ishara na mutum ɗaya muzakkari namiji. Wannan duka na nuna taukiri ne kan cewa ba za ka saka din ba. Kaga yanzu da suke cewa in ya je lahira zai sa, annabi ya ce to me yasa alhariri in ya shiga aljannan ma ba zai saka ba, kuma yan aljanna suna sawa amma shi ba zai sa ba. Sai ka ɗauki wannan hukuncin sai ka daura shi akan hukuncin yan giya. An fahimce ni? Ibn al-Munir yake cewa ai duk ma malamai sun tsaya suna taɓata wa mutane lokaci ne. Ibn al-Munir mai littafin Tafsir al-Munir yake cewa asali ma mutane ba su fahimci hadisin ba ne. Da shi da Ibn Hajar cikin Fathul Bari duk sun yi wannan maganar cewa asali ma ma'anahu la yadkhulu hani, aljanna ne ma ba zai shiga ba. La yadkhuluha wa la yashribu al-khamra fiha illa ayna fallahu anhu kama fi baqatil kaba'ir wa fil mashi'a. Yace shi fa wannan mutumin da ya sha giyan, in ana maganan giyarsa din, aljanna ne ma shi ba zai shiga fa, shi ba zai ma shiga aljanna ba ne. Ai na ga sai an shiga ne ma za a fara wannan rikicin ko. Yace to shi aljanna ne ma ba zai ma shiga ba shi wannan mutumin. Allah ya samu gani. Sai dai idan Allah ya masa afuwa, Allah ya masa rangwame, kamar da dukkan mai kaba'ir zunub a gidan Ahlus sunna shine dukkan mai kaba'ir zunub yana tahta mashi'a, yana gargashin ganin daman Allah. Idan Allah ya ga dama ya fi masa, Allah ya ga dama kuma ya kona shi. Allah ka saba masu wanda za ka kona. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.